A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. As-samina na takwas. Tukrahu salat fi siyab as-saud ko fi as-siyab as-sud. An karhanta yin sallah da baƙaƙen kaya. Ma adal amama, sai dai ban da rawani. Bisa aka ce ban da rawani?
Saboda akwai waɗanda su lazim ne su sanya rawani. Baki.
Shi ba kayan sawa ba ne.
Wanda aka ce lazim ne sai sa baƙin rawani?
Na tuna. Ba zai yi mutum ya yi sallah da rawani shi kaɗai ba.
Saboda shi ba a kira shi bai zama libas na sallah. Ko?
Amma makaruhi ne kuma malam.
Me? Sa baƙaƙen kaya ba? Eh, gashi tukura.
Tukura.
Makaruhi ne yin sallah da tufafi baƙi, banda rawani, wal khuf, banda khuffi. Sai samaci sai ce a ƙarshen saut me ya ce? Yace siyabu saut, ya ce qayyadaha ba'duhum bima idza takaza sawad shi'aran kaban al-Abbas. Samati Sayyid Sadiq Shirazi ya ce kila me yasa kaida aka ce libasin baki? Yace idan waɗanda suke sa shi sun ɗauke shi a shi'ar alaminsu, wato da an gansu za a ce su mai shi kamar uniform. Su
'Yan shi'a yanzu.
A yayin shi'a ba yana suka ɗauke shi'ari ne na zamani, su ba shi'ari ne na gane a matsayinsu na kabila ba. Shi'ari ne na kana cikin mai bakin ciki zai kawo istisna'at nan. Ɗabi'a Laraba ce tun kan zo musulunci, in suna cikin bakin ciki su sa wannan mai bakin kaya.
Mutum ya je harami.
Yawwa, kamar uniform ɗin ma'aikatan ataba, da an gansu za a ce wani ma'aikacin wane ne? Ma'aikacin ataba ne. To a lokacin Badal Abbas sun ɗauki wannan shi'ar ɗin, suna sa baƙaƙen kaya, da an ga mutum da baƙaƙen kaya kuran an gane menene ɗan Banal Abbas ne. Shine sai da ke faɗa ana. Ya ce ƙayyada ha ba'aduhum, wasu malamai sun ƙayyade bi mastakaza sawadi shi'arin kabanil Abbas, in ya zama to sun ɗauki baƙin a matsayin shi'ar. La fi ma iza labisa sawad sudfa, ba kurin ina kurin mutum sudfatan kawai yasa baƙaƙen kayan shi ba. Kurin yau kai shi a barka sa baƙaƙen kaya ba wai shine shi'ar ɗinka ba da an gani za a gane ka. Kurin kaji kana sha'awan barka sami baƙaƙen kaya ce ban da wannan. Au husnan, ko saboda baƙin ciki, ala mayyitin akan mamaci, an maka mutuwa sai ka sa baƙin kaya, shi ma nan ka fita daga cikin wannan karhanci ne. Auli jamalin fihi, ko saboda wani kyau, an masa kwalliya, wannan baƙin yana da wata kwalliya da yake burge ka kake sha'awa, sai ka sa shi, wannan jamala ɗin ta sa ka sa wannan baƙin, shi ma babu laifi. Wa haibatan ahyanan, ko kuma saboda haibar, sau lokacin baƙin abu yana da me? Yana da kurjini, zai ƙara mutum mai haiba. Duk wani mutum ya sa su, Samati sai ce wa laisa ba'idan, babu bai nisa mu ce su sun fita daga cikin wannan karhanci din. Me yasa? Liyin sirafi adillatiha ila nahwil lubs banil Abbas, saboda dalilan da suka aka dogara da su aka karhanta sa bakin tufafi a yi sallah da shi, duka suna kallon me? Banil Abbas ne. Wa hum ittakzuhu shi'aruhum, su sun ɗauki bakin kai a matsayin shi'ar ɗinsu, alamin su. Wastusna ba'dhum ma labasahu lil Husain alaihi salatu wassalam, sannan wasu da yawa daga cikin malamai sun istisna'in waɗanda suke sa shi saboda zaman makokin al-Imam Husain alaihi salam. Fa innahu la yukra, babu karhanci lokacin juyayin Imam Hussein ka saba ga yan kaya kai sallah da shi. Bal yarja'u li galibati janib ta'zim sha'airillah ala zalika, ya ce ba kurin ma wannan ba, duk wani abu wanda yake mafi rinjayen shi girmama sha'airillah ne, makokin kowane masumai ko su bayan Allah sun shiga, bal an ci ma mayyit babu laifi, ina kuma ga ɗaya daga cikin a'immat Ahlul Bait. Li galibati janib ta'zim sha'airillah ala zalika, girmama sha'airillah ne wannan ka saba ƙaƙƙen kai a lokacin zaman makoki. Mudafan ila ruwayat, kuma ƙari akan ruwayoyi da suka zo mutazafiratun masu yawa fi mawaridin muktalifa, a wurare mabambanta, yustafadu min hazalik, wannan dukkan su ana fahimtar wannan abin da muka faɗa.
Cewa wa'annan wuraren su ba sa cikin karhancin da aka hana mai sallah ya sallah da bakin kaya.
Sa baƙin
Wa huwa fi mahallihi, duk ruwayan suna mahallinsu. Wa fi muhaqqiq rahmatullahi alayhi ya ce wa fi saubin wahid raqiq lirrijal, yin sallah da tufafi guda ɗaya kuma raqiq wanda yake shara-shara. Namiji ya sa tufafi guda ɗaya kurin riga ce kawai, babu me, babu wando, ko kurin ya ɗora me zani mayafi guda ɗaya kurin, kamar ma'aikatan hajji ɗin nan a ce kurin ka sa mayafi guda ɗaya, tufafi ɗaya ne kawai a cikinka
wando.
Kuma sharara.
kuma raƙiq. Ya ce fa in haka ma tahtahu, idan yana bayyanar da abin da ke ƙasan shi, wato tufafin yayi rar, me yake cewa, shararan da ana hango abin da ke ƙasan shi, lam yajiz, yanzu bai halatta ba, ba kurin karhanci ba ne ba.
Sharara.
Wancan da tufafi guda ɗayan raƙiƙ makaruhi ne, amma in ya zamanto kuma raƙiƙancin nashi ya kai har ana hango ma tahtahu, to yanzu kuma bai halatta ba. An gane? Shine ya ce haka ma tahtahu ai kanatil aura min tahtihi mar'iyatan sha'anan adiyan. Al'aura ana ganin ta a bayyane. Wato ganin al'aura ba ana nufin cewa an ganta zahiri ba, duk wanda ya gani zai gace wannan sura mecece, sura al'aurarsa ce a waje. In ya zamanto haka yanzu kuma baya halatta. Wa yukrahu an ya'tazir fawqa al-qamis, sannan makruhi ne yayi zanzaro.
To.
Yanzu zan zama cikin karatu yau.
Ya sa ya ɗaga wandon sa ka sa ya cusa riga a ciki, shine itizar
Ya zanzaro ne ya tsuke.
Son.
fawqa al-qamis a saman tufafin shi, shi ma makaruhi ne.
Ka zama Kwalliya.
Zanzaro ne makaruhi zanzaro?
Eh, sa riga ƙasan wando lokacin za ka yi sallah makaruhi ne.
Na'am.
Wa yukrahu an ya'tazira fawqal qamis, sai ya ce ya'tazir fawqal qamis ay yadkul zail sawbihi fi sarawili, ya sanya gefen ƙarshen nan zail na tufafi na rigar shi, sa shi a cikin me wandonsa, cikin sarawilihi, aw ya shaddul izar ala saw, ko ya sa belt haka ya daure.
Zanzaron dai kenan.
An gane?
Na'am.
Duk wannan makruhi ne. Wa an yashtamilar me ake cewa summa, sannan kuma kada ya sa tufafin yayi tsawon da me zai take shi. Wato makruhi ne ka saki rigarka har ya zama tunan ɗinta ka iya take ta, ta yi yawa.
Na'am. Ta yi tsayi.
Eh, ta yi tsayin da haka take ta, shi suke cewa samma. An yashtamila samma, yanzu tufafinka ya kai har yayi kai ƙasa kana iya take shi da ƙafa. An gane shi mai samma fil masalik ya ce al mashhur fi tafsirihi ma zakarahu Sheikh, abin da aka fassara Sheikh Tusi ya fassara wannan samma din, wa huwa an yaltahifa, shine mutum ya iltihafi, ya takalmi ya take shi bi izar, da izar din shi wanda ya sauka ƙasa, fa yadkhul tarfaihi tayta yadahu wa yajma'uhuma ala mankibin wahid, ya zama to yayi yawan da zai tattara shi gefe guda ya sa shi a nan me a gefen sa, son ma kenan.
Kafaɗa.
To kada wannan yawan ta yadda zai take shi da kafa.
Kamar ya yayi yawa.
Idan abin nan yayi yawa ya za ka yi mishi? Idan zani yayi yawa
Kamar dai sarakuna irin kayan da suke yi baya ɗin nan.
Sai ka tattare shi ka ya hashi nan ko?
kamar ya
Ai na ga kamar an ce kuma ya sanya shi a mankabai.
Tsayin shi ya kai ya
eh, tsayinsa
Eh.
ya fasha ba.
idan dole sai ka sa shi a nan sannan me zai kai ƙasa. Duk zanin da za a sa shi a nan to tsawon shi ya kai me
Misali kamar kayan da sarakuna suke, za ka ga fada ma har riƙe rigar suke da gaba yana tafiya saboda tsayin shi.
Ƙasa.
Wasu sarakuna,
Na'am, wannan irin wanda mata suke kwalliya da shi ya so ka ce.
a ba mata ba mazan wasu sarakunan da can kayan riga za ka dogo har ta kai fada na riƙe yana tafiya saboda tsayin rigar.
Normally ko yanzu ga yawancin sarakunan mu manyan rigunan su da alkyabba hashen
Ƙasa.
Eh, suna jan ƙasa.
ƙasa take. Wato idan ta yawa ba za ka iya tafiya ba sai ka tattara ta.
Mm.
Sai ka tattare ta gefe guda shine zai sa ka ɗage.
Mm.
So idan za ka yi sallah da irin wannan sai ka tattare shi sai ka makale shi me
Kafaɗa.
Kan kafaɗa.
akan kafaɗanka. To kada ya zamanto yayi wannan yawa. Ta yadda saboda tsawonsa ba za ta yi a sake shi ba. Sai an harhaɗe shi, an harhaɗe shi, an makale shi a mankan.
Kafaɗa.
An yafa shi a mankab, sannan me? Sannan zai iya dama yin sallah.
Zai zama ba da damar Sallah.
Shine abin da ke yaltahif bi izar. Ilhitabi shine sa izarin nasa ƙasan kafansa. Fayyadkul ɗarfaihi, gefen shi, gefen izar nan kenan, gefensa sai ya sa shi me tata yadahu a ƙasan hannunsa nan haka. Tata yadahu wa yajma'uhuma ala mankabin wahid, ya shimfiɗa su, sa su a matse su a gefe guda ɗaya, mankab guda ɗaya.
Yadda.
To in ya zamanto haka shi ma makruhi ne. Wa an yashtamila samma, sannan an yi salli fi amamatil la hanak laha, yayi sallah da rawani babu hanak. Wato sanda zaka yi sallah ka sake shi haka kamar haka ɗin da ake Eh, ya fashi haka, ka gama ɗaura shi haka misali.
Wanda ake ɗan rataya.
Irin
Kamar irin na ƙadirawan da suke
Zai da ake ɗan
Yawwa, kamar dai na sarakuna ma wannan wanda ya shiga cikin ɗin shi suke cewa me?
Hana.
Hanak. To in za ka yi sallah da rawani, to makaruhi ne ka yi shi babu wannan hanak ɗin. In kuna kula, wasu malaman za ku suna in za su yi sallah suna sakin shi, sai su saki gefe guda ɗaya sai su yafa ana. An gane? Yin hakan, yin sallah da rawani ba kai wannan hanak ɗin ba, makaruhi ne. Shine an yi salli fi amamatin la hanak laha. Sama sai ce me hanak? Al hanak fil masalik al murad bihi idaratu juz'in min al amama tahta al hanak. Shimfiɗa sanya wani juz'i na shi rawanin a hanak. Hanak shine nan wajen. Shi suke cewa hanak.
Na'am.
Me sunan shi da Hausa?
Maƙwallato.
Maƙwallato ko
Makwallato.
Maƙwallato.
wannan mako na Yana
Wannan yana da suna.
Yana
Ramin wuya.
da suna
da suna.
Maƙogwaro.
maƙogwaro abu wannan ke wannan duk.
Makogoro gaba ɗaya kenan. Wannan
Eh ba, ok, nan ne maƙwallato ko?
A'a, dama ya ce shi.
Wannan tsakanin wayannan abubuwan guda biyu.
Maƙoƙo kuma
Wannan shine zira mutum ko a jira mutum ya mutu ne.
maƙoƙo ne. Maƙoƙo suke ce ma
Sunan shi kenan.
Dan bida a buga wa.
Na?
Wanda an buga nan ai.
kamar maƙoƙo.
Makoko shine kullutun da yake fitowa.
Maƙoƙo ai wannan Eh, wannan
Kullutun da yake fitowa shine makoko.
To wannan ɗin ne, shi ɗin ne.
shi dai shi
To da Hausa ma kasa gano sunan shi.
Ramin maƙogwaro.
Shi dai ɗin shi ne.
Shi ɗin ne.
Ramin maƙogwaro.
Inda ake da.
Wa yukrihu al-lisam, sannan an karhanci rufe hanci. An gane, kamar sarakuna za ka suna yin wani abu ne me ake ce mishi ma da sunan Hausa.
Irin na buzaye.
Eh, yawancin sarakuna za ka hannun ake rufewa. In za su yi magana sai a buɗe shi.
Takunkumi suke sa.
In za su yi wani abu kuma haka, yawa kamar niƙabi.
Kamar dai niƙabi.
To makaruhi ne mutum in yi wannan rawanin, musamman na buzaye, ya yi lissami.
Babu dai.
Lirrajil ga namiji kenan, wan niqab lil mar'a, mace ko makaruhi ta sallah da me? Da niqab.
Niqab.
So na san niqabi duk zai rufe mata me? Zai rufe mata hanci.
Fuska.
Mai sai ya ce lisam bi kasarin lam ma yudar alal anf, shine abin da ake shimfiɗawa akan hanci.
Har babu.
Wan niqab bi kasr aidan ma tasturu bihi al mar'a wajhaha, abin da mace take rufe fuskanta. Wa in mana an qira'a hurima, to idan lisam din ko niqab din zai hana karatu, to yanzu haramun ya tashi daga karhanci.
To.
Amma ba zai hana karatu ba, niqabin ko wannan lisam din, marufin hanci din, ya zama mai makaruhi.
Makaro.
Amma in ya kai haddin da kuma har ma kira'a wato an ɗaure yi sosai, tunda kuma kira'a ga sai an buɗe baki. In kira'a ba za ta yi ba, to yanzu ya zama to hurima, an haramta shi. Wa tukrihu salat, an karhanta yin sallah fi qaba'in, da qaba. Qaba ita ce kamar falmar da ake sawa, falmar da ake ɗorawa akan kaya, akan ko coat, duk suna cikin mai jinsi ne na Quba. Wa tukrihu salatu fi qaba mashdudun illa fil harb, amma wacce za a ɗaure ta, wacce an sa ta za a ɗaure, ba za a bar nan ɗin a buɗe ba. Amma in kwacce in ka sa maka balle balle ma babu wannan mai karhanci.
Babu wani karamci.
Yawancin ta in ba a yaƙi ba shine karhancin babu so in a yaƙi dole an sa ta sai an me?
Ɗaure.
Sai an ɗaure ta. Wato mutum ya gama sa kaya zai ɗaura ta, sannan kuma sai ya ɗaure tsakiyanta. To ƙaba wannan ƙaramar rigan falmaran da suke ɗora kan kaya ko mashduda rufaffiya, ya ce makaruhi ne illa fil harb, Sai dai in a halin yaƙi.
Yaƙi.
Wa an yi umma bigairi rida'in, sannan mutum ya yi mutane limanci babu mayafi, ba zani a jikin shi, kuma kai ne liman. In kai kaɗai ne babu laifi, amma idan kai liman ne ana son me ka sa rida, ɗan mayafi haka kamar alkyabba da makamantansu.
To amma nan kaman wasu al'ada su ma, kamar misali in yankin Pakistan, su zane ma suke ɗaura su ja sallah misali.
Eh, nan ma babu laifi, amma in liman ne kura a ga liman da shi sai zani, kuma shi ne liman.
Limamai to shi na.
Yeah.
Ba zai ba.
Eh, an sa wani abu zai bambance shi mai ɗan alfarma cewa eh wannan yana da bambanci sauran mutane.
Najeriya ne an fitar da kai da kaza irin musulmi.
Ai al'ada ce ta kowane ummu bai.
Shine smart sai ce ya ummu bi gairi da ay yakuna imaman lil jama'ati bila rida, a ce shine liman na sallar jam'i kuma babu rida, ba mayafi, bai yafa komai ba, la.
Kamar dai kamala ce kenan.
Eh, kamala ce sosai mako.
Na.
Ko mu sani ko kun taɓa jarrabawa, in ka sa shi sai ka fi samun nutsuwa a cikin sallah.
Me kenan?
Mayafin ko irin wannan abin za ka yi sallah ka gwada ka gani, in ka yafa shi a kan shi sanda za ka yi sallah ka rufe kanka da shi haka, sai ka ji fin shi'urin,
Kai, kai mutum mushkila.
eh, sai ka fi jin shi'urin nutsuwa cewa eh zai anat nubulanta na kuma a ce wannan alkibar da kuke raina an za ka yi sallah ce ta za ka sa, ballantana kuma a ce kuma ka haɗa da rawanin, ji za ka yi daban.
Albasa yawa. Ka ai ta dubaru ta fi wannan.
Mutum ya zama kamilu.
In mutum ya saka.
Ya cika.
Tanadi yake kuma.
Da abubuwa ne da muke ganin su kan ba su da tasiri, amma suna da amfani. Yana da amfani sosan gaske. Da kanka za ka shirin kai yanzu fa lallai kai kana jin wani abu na daban.
Alhamdulillah.
Saɓanin babu su kurin sai yanda Allah ya yi. Wadai?
No.
Wa an yashaba shay'an min al-hadid barizan, sannan kada ishabin wani abu wanda yake mai ƙarfi ne, na ƙarfi ne, ya zamanto yayi me?
Ya riƙe wani abu kenan?
Ya riƙe wani abu kuma bariza.
Kamar ya riƙe wani abu.
Sha'anin hadisi
Ai ibara ce nan.
Allah Abubakar.
Wannan ta yi kawo kayan nan.
Ana ya ware fassara.
Ba ya ce menene bai ce wani umma bi gairin rida'in, makaruhi ne yi me ya zama ya limanci ba tare da rida'i ba.
Ya limanci.
Wa an yashaba shay'an min al-hadid barizan.
Ko sanda ake ni da yadda ake riƙewa.
Ko ya riƙe wani,
A sallar
ya riƙe wani takobi a hannunsa da zai ja sallah.
To ai ya sahabu ya ce kuma.
Ya yi abota da
ya sahabance shi, ya zama yana tare da wani abu kaman takobi ko
ƙarfe.
Ƙarfi.
wuka ko wani abu, eh, a fili, ba wai
A fili barizan ya fito da ita hili.
A sai da takwa.
ɓoye ba.
Sai da haka.
Me zai da ita?
An gane, makaruhi ne
Kawai dai gita gaban shi. Kaga takobi wallahi.
kana sallah kuma ga ko wani zaman a ce ga bindiga ka rataya,
Makami.
Ciao.
Yes.
Kan tsammanin ke.
a ce ya sahabance ga yana kana tare da wani abu na ƙarfi kuma a fili, ba wai a ɓoye yake ba, a cikin aljihu ko makamantansu.
Ai ko su jami'an tsaro ma ajiyewa suke in za su yi sallah. Ba su yadda su yi sallah da ita.
Ahlus sunna na yi mana.
Kai.
Barizan shi ne a fili ko?
Eh, zahira.
Na, zahiri.
Ahlus sunna na yi.
Kai ga Bello Yabo a masallaci,
Eh?
To,
ga shi ga bindigarsa.
Ai ba rada ta zai ba in zai sallah ɗebe ta zai aje kusa da shi.
in Boko Haram a rataye suke sallah.
To su sallah suke.
Kuwa kai sallah.
A fasa sallah?
Ai ai
Suna sallar idi wani da aka nuna da bindigogin su ko shi Shekau ke kowa shi ma da bindigar
Suna sallah.
ai sun yi sallah
Za su tabbatar da
shi a rataye yake sallah.
shi ne.
musulunci ma.
Na da wasu.
Wa fi saubin yattahimu sahibuhu, da kuma tufafin da ake tuhumar mai shi. Tufafi ne mai shi matuhum ne, abin tuhuma ne, kila ba nashi ba ne, kila kwato waye, wato dai akwai tuhuma a kansa.
To
To ka ɗauki tufafin shi kai sallah da shi makaruhi in ya zama to mai matuhum.
wai tufafin da yake mu'amala da su cikin gida? Ko kamar misali ɗan kasuwa ne sai yana sayar da tufafin.
Wannan matuhumin ana tuhumar shi cewa yana amfani da kayan da ba nashi ba, akwai tuhuma a kan shi. Za ka iya ɗaukar tufafin shi kai sallah?
Shi ne aka ce makaruhi.
Eh, shi ne makaruhi ne, da ma akwai ihtimalin cewa ai ba nashi ba ne ba, tunda ya zama abin tuhuma.
Eh, kai ya zama magasub ba.
An gane? Ko kuma me ake cewa baya tsarkake su, baya kula da su, baya kiyaye su, dukkansu akwai wannan tuhumar sakaci da a cikin shi.
To shi ma makaruhi ne. Wa fi saubin yattahimu sahibuhu, mai sai ya ce yattahimu sahibu fil masalik bit tasahul fil najasa, yana tasahuli wurin najasa, awul muharramat fil malabis, ko amfani da abubuwan suke na haramun ne. Ba ya kiyaye cewa wannan halal ne ko ba haram ba, kurin kowanne zai amfani da shi a matsayin tufafi, ko kuma ba ya kiyaye shi wajen mai ta'ammali da najasa.
Najasa.
Akwai tuhumar cewa kila na haram ne, akwai tuhumar kila bai da tsarki.
Ba da tsarki.
To irin wa'annan mutanen makaruhi ne kai sallah da me da tufafinsu.
Tufafinsu.
Wa an tusalli al mar'a fi khalkhal lahu saut, mace kuma ita sallah da khalkhal. Me khalkhal? Mun faɗe shi da yawa.
Irin kayan da suke akwai ƙyalle a jikinsu.
Khalkhal ba a sawir ba.
Yes.
Warwaro.
Ba ko ya aure da suke sanya ga hannu mai ƙara.
Ko abin da suke sa a ƙafa.
Aha. Aurora na kafa mun sha faɗa khalkhal. Wannan na hannu kenan a sawir, wannan kuma a kafa suke sa shi.
To,
Sa ƙafa ake sa.
ok, har muka ce irin ne yanda 'yan Indiya ke sa.
Eh, yanzu mutane ya zama mutanen Hausa suna sa.
To,
Wallahi kuma ba su san dalilin da yasa suke sawa ba, kawai sawa suke.
ni 'yan Indiya ne na ga suna sanya shi.
Na? Yayin da za ga wato yana musamman ƴan rawa wanda suke rawa su suke sa shi. Suna amfani shi wajen rawa yana
Yana kaca kaca kaca.
Su matasan Najeriya ba su da saiti.
yana ƙara musu kwalliya. An gane?
To dama ai su matasa ai ba su san wani abu me yasa suke yin shi ba, kawai dai burgewa ce.
Yanzu akwai wasu shekarun baya can da aka yi yayin wani mawaƙi da ya sa irin wannan abin rami na 'yan Falasɗin ɗin nan. Labaran BBC da ta ba da labarai take cewa wai duk duniya ba inda ya kai nuna goyon bayan Falasɗina kamar Najeriya.
Su ba su san
Sai ake fira suka ce kasanto an nuna gashi har da bidiyo 'yan Najeriya kuma matasa da wannan abu shine wani yake ce musu ta su suna koyi da faƙe ne ba wai suna koyi.
wane ne kuma su ba su ma san su ma suna goyon ba saboda kawai mawaƙi ya sanya.
Mutanen kuma mu takalidi ne, takalidin mu kuma
Lokacin Arkeli ya sa wannan abu yana waƙe sai zama matasa kowa.
na a rufe idan mu a rufe. Ba ma bin diddigi da binciken meye asalin abu, ya kamata a yi ko bai kamata kullum mu.
Da kaga wani ya kawai ya ga takalidi.
In dai wanda ya yi abin kai kana goyon bayan shi kenan ya burge ka. Ana saurin burge mu.
Ali.
So mace ce sallah da wannan kalkhal din na kafa lahu sal wanda yake akwai yana ƙara, akwai sauti a cikin shi, wato in ta motsa za a ji ƙarar shi, makaruhi ne. Wa yukrahu salat fi saubin fihi tamasil, sannan an karhata yin sallah da tufafin da yake a cikin shi akwai zane, zanen dabba ko zanen mutum, ba rubutu ba, an yi tamsilin wani, an suranta wani abu a jikin tufafi din.
Su na ga harami ana hana shiga in dai wani ya zo dole za a ce juya.
Eh, irin wani tufa ba sa ba shiga a harami da shi, musamman su ga wai wani arni aka zana ko wata mace, duk
Za a ce dai juya riga ko kuma
Kyau.
ba sa bari a shiga harami da shi.
Sun ma rubuta ba su bari.
Kana zuwa masu tura ka wani ɗaki ka cire ka juya shi, in babu kuma ka tafi.
Zai to irin wannan tufafin kai sallah da shi, shi ma makaruhi. Aw khatan fihi sura, ko zobe wanda yake shi ma jikin shi akwai sura. Wasu za ga nan sai an sa an buga musu sura hoto wanda ake cewa hoton ko Imam Husaini ne ko Amirul Mu'minin, duk makaruhi ne kai sallah da wannan. In an yi hoto a jikin katam din to shi ma makaruhi ne. Wani abubuwan dukkanin su makaruhai ne a cikin sallah, ba haramun ba ne ba, sai a wancan wurin muka ambata. Al-muqaddimatul khamisa, muqaddima ta biyar, fi makanil musalli, wurin yin sallah din, inda mutum zai sallah. Yace as-salatu fil amakin kullaha ja'iza, sallah a kowane wuri ya halatta. Hukunci shine farko, hukumul awwali kenan, hukuncin farko, ko ina za a iya mai sallah ya halatta, bi sharadin, amma ga sharadi, an yakuna mamlukan, ya zamanto mulkin ka ne, aw ma'azunan fi, ko kuma in ba mulkin ka ba ne to an maka izini, kana da izinin me shi.
Sallah.
Wal izni qal yakun, shi kuma wannan izinin ta za a same shi? Zai iya kasancewa bi iwadin, ta hanyar ba da wani madadi, wato kuɗi ka bayar sannan aka baka izinin kai, kal ujra, kaman haya kenan, wa shibha ko makamantansu.
A baka dama.
Wa bil ibaha, sannan kuma izini zama to a na halal, babu iwaji. Haka kullum zan ce shi zai ce maka babu matsala zaka iya, ya baka izini. Wato izinin zai zama to ko mubah shine muƙabilin iwad, babu iwad, ko kuma bil iwad, sai ka ba da wani abu madadi sannan mai a baka izini din. Almuhimmin dai ka samu mai izini.
Ijaza.
Wa hiya imma sarihatun ka qauli, wannan izini din ko ibaha din da za a halatta maka za ta iya kasancewa ko sariha, a sarraha ta ɓaro-ɓaro, Kamar me? Ka ƙaulihi, kamar mutum ya ce maka salli fi wurin nan, sai ya ce salli fi, kai sallah a nan. Aw bil fahwa, ko kuma bil fahwa daga mafhumin abu ake fahimta. Mafhumin abu, misali yanzu nan ɗaki na ne a gidana, sai ka zo min bakunta, sai ce ta nan ɗakin zaka kwana, ka kwana a nan har zuwa da safe. Kuma da safe ka zo, ce ka kwana a nan sai kashe gari zaka tafi. Yanzu mafhumin na baka izinin ka kwana a nan, me yake nuna cewa
Komai mallakin
Komi
za komai za ka yi, har sallah za ka yi, shine fahwa.
ka ne.
Yanzu ba za ka ce idan ka tashi sallah kawai sai zan iya yin sallah a wajen, a'a.
Ka nemo izini.
Zan iya shiga ban ɗaki, a'a. Duk wannan bil fahawa ya shiga ciki. An gane? To izinin ko ya zamanto sarahatan cewa yi sallah, ko kuma bil fahawa kurin wani abu da ya shiga cikin gamamman izini shine fahawa. Ga misali muhaqqiq zai kawo, ya ce kai iznihi, ai izinin malik fil kauni fihi, na kasancewar mutum a cikin a wajen makan ɗin, fil kauni shaks fihi fil makan. In ce maka ka zauna a nan wajen, mujarradin na ce ka zauna a nan wurin dalili na cewa na halitta maka ka yi mai ka yi komai.
Ka yi amfani da
Au yushahidil hal, ko kuma shahidil hal. Shahidil hal shine kaga kowa yana zuwa yi. An gane?
Ba buƙatar tambaya ke.
Eh, ba ba ijaza, ba sariha, babu fahawa. Amma shahidil hal kun kaga kowa nan ke zuwa yi sallah, shikenan. An gane? Yanzu mu fardanta wani bai san cewa bai san harami ba. Kullum lokacin sallah ya zo zai wuce sai ga harami ko yana shiga ya sallah, shikenan, shi ma sai me ya sallah.
Shi ma ya shige shi.
Ba ruwansa.
Ya sani.
Wannan ya wadatar. Kama iza kana hunaka amara, kamar idan kasance akwai wani dalili, wata alama. Tushhad anna al-malik la yukra, wacce take nuna cewa malik ba zai ki wannan ba. Matukar akwai wani dalili, wata alama da ka dogara cewa mamallakin abu bai hana ba, shikenan. An gane? Shine sai ya ce al-malik la yukra, ya ce kal hamamatul umumiyya, kaman ban ɗaki na gari haka, gama na kowa da kowa, amma wanda ake yin su a kasuwanni ko kan titina, ga su nan ana zakura ganin su, kowa zai iya shiga mai shiga babu buƙata. Wal khanat, ko khanat, wurin khanat asalin shi irin gidajen nan ne da aka yi su ƙanana suka kewaye harami. An yi su da dama don me? Wanda muka ce baya halatta a sai da su.
Na'am.
In ba manta ba.
Eh. Tunda ba na
Eh, to irin wa'annan su ma dukkanin su baka buƙatar me? Baka buƙatar neman izini. Wani hawi da makamantansu. Wal makanil maksub la tasuhu fihi salat lil gasib. Wurin da aka yi gasabi baya halatta a yi sallah a wurin shi, a wannan wurin.
Ƙwace.
Amma ga shiwa wanda shi gasibu din, idan kai ne gasib kai ka kwaci wajen, to kuma baya halatta kai ne in kai sallah a wajen bace ba.
wanda ya kwata.
Wala li ghairihi mimman alimal gasab, haka nan koda ba gasib din ba ne ba, gairul gasib, amma kuma ya san me, ya san wajen magsubi ne.
Wurin
Shine wala li ghairihi ai gairul gasib mimman alimal gasab, yana da ilmi bil gasabiya.
Shi ma kar ya yi sallah.
Eh, shi ma in yi sallah bace ba, la tasihu salat.
Eh, ya sani.
Saboda ka san wajen magsubi ne kuma ka zo kai, duk da ba kai ba ne ba.
To amma fin ƙarfi ne kamar na mutum biyu ne ko jama'a ne guda, jama'a guda biyu. Jama'u ne suka haɗu aka ce an ba ku wannan kuɗi addini da shi. Sai wasu ɓangaren sakamakon dai fin ƙarfi sun fi ƙarfinsu da da shige da fiye suka zama sun mallake wajen.
Shine ba dai a asali ba haƙƙin su ba ne ba.
Eh, asali ba hakkinsu ba ne su kaɗai.
Eh, ya zama magsubi. Matuƙar ba masu haƙƙi mai suka ce sun ban musu. Ba wai sai na mutum ɗaya ba. Mutane 10 sun mallaki waje, wani ya zo ya ƙwace masu, gasbi ne.
Don a ba misali fili ne aka baka ce wannan fili na musulman unguwa ne.
A ya zama kuma waƙafi kenan.
Ya haɗa Izala da ɗariƙa da Shi'a.
Ya zama waƙafi kenan. To yanzu duk
Sai kuma su wasu ba a da musulma a cikin ƙungiyoyin sai suka zama sun mallake, su suke komai a ciki, in ma kai ɗan wani gun ka zo suna nuna ba za ka yi ba.
Shi waƙafi kenan. Waƙafi kuma ya danganta shi wanda ya waƙafi ɗin su waye ba.
Musulman unguwa gabaki ɗaya yana da eh.
To yanzu dukka kowa yana da haƙƙi a kai. Kowa zai iya tasarrufi da shi. So kuskure ne wani ya ce shi shi kaɗai nashi ne, ba wanda ya mallaki waƙafi.
Amma su sun hana, su sun hana.
Ba a mallakar waƙafi. Wani ce ga masallaci nan, a gina masallaci kowa ya zo yi sallah, bai ce yan izala kawai ba ko yan ɗariƙa ko yan shi'a ba, to kowa zai me
Dan lallai unguwarmu ya haka ake.
Zai
yana ya zama mallakin mulkul am.
To amma kai sallah gun fa kai wani sai je sallah wajen ya sani.
Kaiwa ba ina cikin jinsin wanda aka yi waƙafin ba, eh, sallar shi ta yi, sallar shi ta yi.
Eh.
Ba ka buƙatar ko da wasu sun nuna kamar su suka fi tasiri, su suke kula da shi, dole da ma waƙafi akwai mai kula da shi.
Masu kula da shi dole.
Akwai masu kula da.
Kila su suka fi kula da shi har ya fi bayyana kamar ma ana jingina musu kamar nasu ne, amma a hakikan shi menene shi? Waƙafi ne na kowa da kowa ne.
Na kowa ne.
Kowa da kowa.
Matuƙar ka shiga cikin jinsin waƙafi din zaka iya sallah ciki, bai zamanto gasab ba.
To amma afwan, kamar irin filayen da gwamnati ke kwacewa kuma sai ta gina masallaci misali. To shi in mutum ya sani kai.
Ai fili na gwamnati ne dama asali.
Da kai da ita duk
A ƙa'isa, a ƙa'ida ƙasa ta wace ce?
Ta gwamnati.
Ta Allah.
Allah ce.
Waye wakilin Allah?
Hukuma.
Gwamnati.
Hukuma.
Tsowa shikenan. Sai in gwamnati ta karɓi filin ba a cewa ta yi me, ta yi gasabi. Na za ta bi hanyoyi, me ake cewa na yauwa, ko a biya maka madadi, me ake cewa irin wannan.
Ta hanyar da ta ansa abin kawai.
Sai ta gina masallaci shikenan. Masallacin ta yi wakafin shi ne ga wasu koko na kowa da kowa, shi ma ya danganta da suwa ta ginawa ko don misa ta gina shi. Amma yanzu gidanka ka sai gidanka ka yi gyara gona ka sha wahala ka gama komai, gwamnati tana da haƙƙin ta tashe ka. Ta ce ta ganin waje ya kamata a yi burtsatse.
A zo a yi rijiyoyi.
Amma ba adalci.
A'a, in shine maslaha amma eh,
Sai ta ba mutum wani wurin.
Akwai hanya ai da za ta ba.
dama za a madani ba wai kurin a ƙwace maka ba wani.
Tunda akwai doka.
Da wasu ƙwacewa kawai ake
Eh,
Sai dai su su dai
shi.
wannan ya zama kuma zalunci.
wanzu shugabannin yanzu ne ba su bin doka.
Eh, rashin bin ka'ida ne.
Yanzu Kaduna ai sharewa kawai ake yi.
Amma a ƙa'idar dokar yadda yake shine in har al'umma suka yi zauna a waje, to gwamnati na buƙatar wajen.
Wai sharewa.
Na farko za ta duba shekarunsu nawa a gun kenan. Akwai adadin da in shekarun ya yi, to akwai adadin da za su biya. Na biyu kuma za su duba wasu abubuwa, facility, health facilities ke ce wasu, su bishiya,
Inda Allah ya isa.
Eh, dama eh
su rijiya, su waye da sauransu.
Matsala.
dama ba haka wurin ake ƙwace waje ba, akwai dokoki da ka'idoji da ake biyan diya.
Sannan na uku sai su duba wannan abin nan. Amma dai kamar yanzu na 'yan shugabannin yanzu kawai musamman ma
Kuma kawo kan titi akwai masallaci.
A nan kuma ya shiga nau'i na zalunci.
musamman gwamnan jihar mu
Gwamnatin kina gwamnati ba ce ki zalunci mutane ko biki bi matakai ba kin biya diya ba.
musamman gwamnan jihar mu shi kawai ƙwace
Amma dai haƙƙin karɓan ta hanyar da ya dace tana da shi.
zai ci a tun can asali dama na gwamnati ne da aka ko ba zai biya diya ba ruwan shi da wani
Eh, wannan kuma shi ma tun asali dama baka nemi izini ba.
ya yi wannan
Shi ma nan kuma akwai akwai
To ai shi mutum
To shi ne dokar da ya ba da.
kura a kai.
su mazauna wurin saya suka wurin dillalai.
Ba wannan ba ma.
Misali.
Eh, su dillalan wurin su ne suka sayar?
Yanzu misali kamar a doka ta mallakar gu, akwai shekarar da na zauna KASUPDA ne shekara ɗaya.
Fa'ida in za ka siya waje aka nemi hukuma kai takardun gwamnati. Ko da ka siya a wajen dillalai, to ka je ka takardun gwamnati.
A nan na ga dokar. Yanzu misali fili ne sai al'umma su je su share sai su gina.
Yadda ko wata matsala ta faru, to gwamnati ta san da filin naka ne da waye.
Kaga ba su nemi izinin gwamnati ba ne dama cewa wannan gun za su gini ba su nemi izini gun hukuma ba.
To kana da garanti a gaban gwamnati, amma in dai kawai ka siya fili ne haka unguwa kawai kara zuba a wajen dillalai.
Kuma ba ma ki can hukuma tana da tsarin ta na wannan ginin cewa wannan gun tana da tunanin za ta yi wani abu.
Dan ta zo ta share ya su za mu biya su.
To sai gwamnati, wata gwamnati ta zo bayan shekaru da daɗiya. A tsarin plan ɗin suka ga cewa wannan gun dama na gwamnati ne. Al'umma suka zauna.
Suna da haƙƙin su karɓa.
To za su iya ansa amma sai aka ce bisa sharuɗa.
Dama sun zauna babu ƙa'ida.
Shine sharaɗi na farko, za su duba zaman da suka yi a gun sun kai shekara 20 zuwa da biyar. In mutanen gun sun kai waɗannan adadin shekarun, to abin da su fara ke na farko za su duba to suna da wani fasanta na diya. Na biyu kuma su duba su ga akwai sun raya gun fiye da da can daji ne yanzu ya zama maraya gari da sauransu, akwai kasuwa, akwai sun yi titi, sun irin hanyoyin kwalbati, sun yi ruwa, rijiya, waye da waye, to nan ma akwai diya da za a biya.
A ba su diya daidai wahalar da suka yi.
Sannan kuma sai gwamnati ta zo ta yi gun kuɗi, misali ta ce ₦100 filin gun duka, to sai ta ɗau fasanta kamar kashi 1 cikin 10 sai a ba kowa yana da wannan. Sannan sai a duba kuma a gidanka kana da rijiya, kana da bishiya, kana da kowa, sai a ma
Almufur dai wato a dunkule ba haka kurin ake kwacewa ba.
Yawwa, to amma gwamnatin yanzu dai gaskiya yanzu wasu kawai fit sun sha ƙwace.
Akwai ƙa'idoji. So rashin bin ƙa'ida kuma wannan halal ne daga ita gwamnati din ko masu gudanar da ita.
Na'am.
Yana na rubuce wannan.
Fa in salla amidan aliman, in mutum yayi sallah a wajen da yake magsubi, makanil magsub, amidan aliman, da gangan kuma ya sani, kanat salatuhu batila, sallar shi ta ɓaci.
Fahim sallah amida.
Wa in kana nasiyan, idan kuma da mantuwa yayi sallah a wajen da yake magsubi ne, Aw jahilan bil gasbiya, ko ya jahilci gasbiyar wajen, ba shi da tabbacin cewa magasubi ne, bai sani ba. Sahhat salatuhu, sallar shi yanzu ta inganta. Walau kana jahilan bi tahrimil maksub lam ya'zar. Idan ya kasance jahilcin shi na haramcin maksub ne, lam ya'zar, ba shi da uzuri. Wato shi ba wai me jahilci, bambancin jahilcin farko da jahilci na biyu.
Shi
Jahilcin farko ya san haramun ne abu magasubi, amma bai san nan magasubi ba ne ba, shi ne aka ce mai sahar salatu. Amma in shi tun farko da bai san cewa akwai wani haramci akan magasubi ba, shi ya ɗauka komai za ka iya kwata. Wato jahilcin shi akan haramcin gasabiyar ne, wannan ba uzuri ba ne ba. An gane, ba mishi uzuri ba.
Kamar na masu cewa wai mutum na jin yunwa ya ga abinci kawai kwata ya ci, inda daidai dai wanda zai
Eh, yana ganin halal ne. Wato ya jahilci cewa akwai wani abu magasubi.
Na.
Walau kana jahilan bi tahrimil maksub lam yu'zar.
Shi ba za a sa.
Eh, shi wannan bai da uzuri, zai sake sallah. Wa iza daqal waqtu, in lokaci yayi kunci, wa huwa akizun fil khuruj, yana ƙoƙarin fita daga wajen gasabi din. Akizun bi ma'anar azim, yana ƙoƙari. An gane, gashi ya fara sallah a wurin da yake magsubi ne, kuma lokaci ya kuntata, amma yana yunkurin me fita daga cikin wurin. Sahar salatu, shi ma wannan mahaƙi ya ce sallar shi ta yi, tunda ana so me kana nan wurin magsubi ne kana sallah, ta tabbata cewa wajen magsubi ne, dole ne ka bar me, dole ka bar wajen. To kafin ya bar wajen sai lokacin kuma ya kuntata, wato sanda zai fita ya koma wani wajen lokacin sallar ya fita, to sallar da ya riga yi ta inganta, matuƙar yana da azama ya bar wajen ne har lokacin sallar ya fita. Yana ƙoƙarin ya bar wajen don ya je waje mai kyau mu ba ya sallah, lokacin sallar ya fito. Wannan sallar da ya yi a wajen maksubi shi ma ta yi me, ta yi sahat salatu. Walau sallah, to da zai sallah a wajen, walam yatashagal bil khuruj, amma bai shagaltu da ƙoƙarin ya bar wajen ba, yayi sallah a wajen maksubi kuma bai wani yunkuri na azaman bare ya bar wajen ya koma inda ba maksubi ba, to lam tasih, sallar shi bata inganta ba. Tunda har ka gano wurin maksubi ne, yanzu me al-mafrud shine kai ƙoƙari ka bar wajen domin me ka samu waje halittacce kai sallah. Sai ya ki, ya ce shi ya riga ya sallar shi kurin, bare ya zaman sa. La, to sallar shi bata ba. Walau hasala fi mulki gairihi bi iznihi, idan yayi sallah a mulkin wani waninsa amma da izinin wannan wanin, summa amarahu bil khuruj, sannan daga baya kuma sai shi wannan mai wajen da ya bashi izini sai ya umarci shi da ya fita, to wajaba alaihi, wajibi ne fita, wajaba alaihi al khuruj. Nan waje na ne ya ce ka zo kai sallah, da ka gama sallah kuma sai ni ce ka fita, wajibi ne kuma ka fita, wajaba alaihi al khuruj. Wa in salla wal halu hazihi, to da zai ki fitar fa, zai tsaya yi sallah a irin wannan halin, kaga asali yana da izini,
Ƙarshe kuma ba shi da izini.
amma ƙarshe ko me an kore shi babu izini. To da zai yi sallah irin wannan halin fa, kana salatu batila, sallar shi ta ɓaci. Me yasa?
Saboda ai yanzu
Sabida
An ba shi izini.
waje ne maƙasud.
an ba izini ya fita sai
Aha, saboda yanzu babu izini, saboda yanzu babu izini zai yi, yanzu zai sallah ne ba da izinin sahibul makan ba.
Yanzu kwata yi.
Da haka ya zamanto ya shiga nau'in maksubi. Wade kan salatu batila. Wa yusalli wa huwa kharij in kana alwaqtu dayyikan.
Fari.
Ajib. Sallah kenan. An halatta mishi ya sallah yana tafiya.
Yana tafiya.
Eh, ya fita daga wajen. Idan lokacin ya kuntata kuma gashi a wurin da ke maksubi ne, ko an ce ya bar wajen, to yanzu me an halatta mishi yana sallar yana abin nan?
Kan lokaci ya fita. Tafiya.
Tana tafiya da su.
Eh, yana tafiya har ya fita daga wajen.
Yana tafiya yana karatu ya kama
Da
Eh,
ruku yana
ima'i.
idan lokacin sallar kuntatacce ne, wato babu lokacin da zai katsa sallar har ya je wani wajen, lokacin sallar zai fita. To a dikul lokaci an halatta mishi ya sallar me?
Ya zai sallake.
Ya sallar.
To akramakallah, ina da tambaya.
Na'am.
Ba an ce kamar waqtu salah muwassa ba ne?
Eh, musa amma yana da ka'ida. Misali, yaushe ne lokacin sallar azhar yake fita?
Sai mun tambaya.
A baka sani ba? Sallar asuba yaushe yake karewa?
Shi dai a zafar ta zo.
Fitowar rana.
Sai azhar ta zo?
Fitowar rana.
Kuma sai
Shams.
Ba ta kai maka auqatin salat ba?
lokaci ya daidai.
Farkon littafin nan ko ba mu yi ba?
Mun yi.
Sallar asuba lokacin ta daga me?
Ina ga ko bai zo ba kenan.
Fitowar rana.
Daga
Fitowa rana.
Fitowar rana.
Fitowar rana.
Yake farawa?
A yake karewa.
Daga alfijir sadiq zuwa me? Zuwa da lokacin shams shine lokacin sallah.
Hudowar rana.
A lokacin yake ake so kai sallah. In kai sallah a wajen wannan ta zama qara'i wajen lokaci.
Amma cikin maluman sunna sun ce shi da azafar ya zo.
A malamin sunna kace. Ko a malamin sunna ba haka ba ne. Ko a malamin sunna ba haka ba ne. In kai sallah bayan hudowar rana ta zama qara'i. Ko a malikiya.
Ta lokacin ta bai da yawa kamar azahar da la'asar.
Suna da lokaci na laruri, suna da lokaci muktari. So inda ta fita bayan la'asar ta me ake cewa rana ta fito, to yanzu an shiga laruri. Sallar za ka yi ta zama to ƙara'i, ba ka yi ta a lokacin ta ba. Yanzu ba ka yi sallah azhar ba za ka yi. Lokacin ta ne? Ba lokacin ta ba ne, ya fita. Azhar da la'asar lokacin su zuwa faduwar rana. So ya zama lokacin da ya rage ba zai ishe ka ba. Shi ne ake nufi da kuntacin lokaci. Na lokacin sallah zai zama to mai yalwa ala hasbil waqt da yanayi. Amma ta yi kuma lokacin da halin wannan kadiya ta faru lokacin me ya kuntata, ya bai rage ɗan mintuna kila ya rage lokacin sallar ya fita.
Ni nan tambayar da nake nan inda ya ce wa yusalli wa huwa kharij. Ana nufin Yana tafiya?
Ma'anar kharij yani mashi yana tafiya. Eh, lokacin yana ƙoƙarin fita daga wajen.
To.
In kana alwaqtu kan me sai da ce wa huwa kharij yani yusalli mashiyan, ya sallah yana tafiya fi halil khuruj a lokacin da yake so ya fita daga wajen. Iza kana alwaqtu dayyikan, in lokacin yana da kunci, wal musafatu tawilan, sannan tazarar wurin tana da tsawo, wato kafin ya je wurin da yake halittacce akwai tsawo kuma lokaci ya kuntata. To yanzu ya ci gaba da sallar shi har ya kai me? Har ya kai wajen. Gairil maghdubi alaihim wala dhalin. Kana tafiya kana sallah.
To kamar masu to kamar masu sallah malam,
In ni ne da sauri ma zan samu na idan ma kafin a ɗago.
La, ai ba so kai sallah a gunni.
Ai ina tafiyan da sauri zan samu in kai ta.
Kai dole sai kai a wajen?
A'a.
To me za ka
A kan hanyar ne.
Saboda in na fita yanzu shikenan kawai ba.
Me kake cewa?
baka ji an ce in mutum ya cewa ne kamar misali akwai mutanen da in kamar suka zo suka iske liman yayi ruku'i, to kuma suna son su samu ruku'u, za ka ga wasu tun daga wajen masallaci za a kabbara kawai a duka a ta tahiya a ta tahiya a ta tahiya a ta tahiya.
An durƙusa an to duku duku bai.
To shi ma ba laifi gogo.
Akwai masu wannan. La, wannan gaskiya yana buƙatar fatawa, musamman nan ba. Abin da yake fitawa ga an so in liman yana ruku'u kana so ka same shi, saboda in baka samu mutum liman a ruku'u ba a Jafariya baka samu ba
Saboda kada
Sallah.
a samu raka'ar ba,
Ba su samu raka'a ba raka'a.
Raka'a.
sai dai ka jira. Ina jin a Malikiya ko a sujjada ana samu ko ba na manta ba, ko su ma haka ne?
Su ma dai ruku'u ne.
Su ma ruku'u ne.
Ruku'u ne ko?
Eh.
ka alƙur'an masallacin anguwar mu ko sujjadar ƙarshe ka
Ruku'u ne.
To ai mutane wannan su
samu kawai.
Ai
mutane ne sai
Amma dai ruku'u ne
kamata ne
kawai.
sallah su a Malikiya su ma in baka samu
wa'annan su kawai.
An idar da sallah an yi irin haka.
ruku'u ba baka da, amma kuma su ba su yarda cewa ka jira liman su ya ɗago ba.
Sai ya tashi ba gaskiya.
Eh,
Kawai a halin da ka same ka bi shi, amma baka in dai ba ruku'u ka samu ba baka da wannan sallah.
Ka bi shi kawai.
Saboda niyya mun karanta ba ta yau sai a bi
sai a tsaye.
Sai a tsaye.
sai a zaki ko baka zo ma ka samu dumani na cin da
Ya ɗuma'ani.
Babu duka.
kurin gub sannan kuma ka fara duku duku duku. So zaka je in mutum ya sami kanshi a irin wannan kuma yana so baya so ya rasa raka'a, musamman a ce raka'a ƙarshe ce, zaka ji suna subhanallah daga nesa. To shi liman ya ji wani subhanallah ya san wani ne yake son sai ya tsawaita
Sai ya jira shi.
Oh, ana ana yin irin wannan kenan.
azkar din. Eh, babu laifi, ya halatta.
Ba laifi.
Liman ya ji ana subhanallah subhanallah, to ya san wani ne yake so ya lihaki da shi, da haka sai ya tsawaita tasbihansa kai ya dago har sai lokacin da ya daina ji sannan sai ya daga.
Wani ne ke so ya ko raka ɗaya ya samu.
Eh,
Kada a sha shi.
amma a yi ruku a yi dugu-dugu.
Ba natsuwa.
Wa yusalli wa huwa kharij in kana alwaqtu dayyikan wala yajuzu an yusalli wa ila ahadi janibaihi imra'atun. Bai halatta yi sallah a gefensa tare da shi kuma akwai mace.
A'a.
Tusalli tana sallah au amamahu ko a gabansa. Za ka yi sallah kuma nan gefen ga mace.
Don bin ka jam'i take fa.
To.
Eh, ai ba take koma.
Ba yake. Wannan ma Aisha Nabi ya yi magana.
Baya za ta koma. Ya zama to daidai inda za ta yi sujjada ƙarshen kafa ka shine mafi kankantar tazara din.
Ita ce zama baya.
Amma ba a jira ko matar bai halatta ku jiran ta ku yi sallah ba.
A idan kuma ita taka take kuma ni nawa nake.
Shi ake zance yanzu.
Dole ka zama kana gaban liman.
Amma afwan
A'a, ba jam'i muke yi ba.
Eh.
akramakallah.
Shi ne za a ke cewa ake faɗa maka tana sallah amma me a gefen ka take, a jere kuke. Tana sallata daban, babanka take ba jami.
Eh.
Sallata daban, sallar ka daban.
Dole dai ka ba ta gaba tana ta gaba.
Ba wannan ma tana gaban ka. Ita tana gaba tana sallah, kai kuma a ce kana me?
Kana baya.
Kana bayan ta. Sai dai tana baya.
Kai gaba ka.
Eh, gaba kan ma ya sir, amma dai dan tana kusa da ni ai ba wani abu ba ne da nake da.
Na mana ruwan da kake.
Amma cikin harami muna gani ana sallah ga mata nan ga maza nan, wani bi ma suna bin gaban mazan nan cikin harami.
Su suke ba mu gaban maza?
Mata.
Bi su wuce ko kuma?
Ko harami ko yawan gama.
Wai su wuce ko su tsaya?
A amma ranar nan na yi sallah harami, ga sunan ga mata nan ga.
Eh, amma akwai shamaki.
Wani suna ga.
Ba ga sun sa shamaki?
Akwai shamaki.
Amma ni dai ban gan shamaki.
Sun sa shamaki.
Bayan da za a yi sallah tsakanin sahun mata da maza a sahu guda sai an sa wannan Wannan shamakin za mu
Shamakin nan.
Kuma ka je wani bi ka gan wani ya sai da sallama ga na mace nan ma duka ana.
karanta. A wannan kuma jahil rashin sani yanzu ma cikin fikihu.
Ko yau a sallaya ɗaya na gansu suna sallah su bi da shi da matarsa.
A oke, wai karajil haram nan bainal haram nan suke nufi. Ai nan ba ma'aikatan da za su yi control ɗin.
Aiki shi sa ba su aikata a hukunta, a yi hukunci da aikin mutane. Aikin mutane baya fi masalami, baya masalami fikihu, ta yi ba su sani ba.
Kwarai kuwa.
Ni akwai wanda muka haɗu da shi aka yi sallar magariba, dan Najab ne. An yi sallar magariba a tattaki, mun to tattaki, an yi sallar magariba kawai ana yi raka'a biyu sai sallama. Ni ina ta mamaki sai da gama sai muka gama dai na kasa abin da ya tambaye shi. Da yake da mun jima muna yi da shi a hanya. Sai ke ce ma ai ƙasar ne. Ni shiru na ce ƙasar ƙasar ƙasar. To ban ja mishi ba a lokaci sai samun shakku. Ya ce to ko akwai, so ni ina ganin na farko balarabe ne kuma dan Najab, sai nake tunanin ko akwai marja'in da ya yi fatawar cewa za a iya yin ƙasar a magariba. Sai na sami yaƙin cikin sai abin ya zo na ƙwaƙwalwa ta har yanzu ba na manta da shi. So kaga yanzu wanda bai sani ba sai ya ɗauka me, sai ya ɗauka daidai ne.
Daidai ne.
Jarida.
So ayyukan mutane baya hukunta waƙi. Kana buƙatar ka tabbatar ka sami yaƙi daga masdari mai kyau.
Kuma zuwar ne ke zuwa kullum. Ko jiya muna magana da Malam Isa ya ce nan yana alwala, wani balarabe ya tambaye shi wai da Allah daga gari kaza yake, shin tamam zai ko ƙasar zai?
Akwai su kullum da ga mutum a harami yana bai nuna cewa wani abin da yake shine, bai nuna cewa wannan abin da ga suna a harami shine shi an ci haka fiƙihun shi an ci ce ala da yawa tayi aka dawo suke.
Sai da bai karanta A, ba zai Tunda wasu daga nesa suke zuwa, wasu ma ba.
Sa su dukkan sa.
Akwai wannan.
Kamar nan malam muna sallah fa, muna addu'a mu haka. Wasu su sun rantse da Allah sai sun yi sallah a haramin Imam Hussein, sai sun kalli Imam Hussein sun yi sallah.
Security suka hana, suka ce a'a.
Kaga jahilci.
Masu aikin nan suka zo a gaban mu muna zaune suka ce musu Bai halatta ba.
Suka gaya musu ce bai halatta ba.
Su juya suka ga inda ake kalla na ana sallah, gabas ake kalla.
Illa za a kalla.
Alƙibla za ku kalla ku yi sallah, ba Imam Hussein ba.
Su ba ruwansu.
Ko sai da fa suka juya wancan sai ya tara ɗaya.
Suna tafiya
Sai ya tara ɗayan, sai ɗayan ya kabbara, wancan ya tara wannan, ya tashi sai ya tara ɗayan.
Kaga abin shiga daga take.
Kaga ya zama
Kuma ku ɗalibai ne.
Ɗalibai ne.
Kuna haɗuwa da su suna
Suna haɗuwa da su suna tuba.
Kaga wani ya zama ganganci.
Kuma da su ake doka na wulga videos ana ce ga.
Eh, yanzu da an samu irin wasu ce kun gani suna sallawa suna bautawa kabari.
Kullum za mu tafi hauza sai
Ɗalibai ne.
Kamar na jiya ko harami ko jawabi suke karatu.
Masu gadi a gaban mu suka zo suka ce musu su kalli alƙibla.
Kullum za mu tafi hauza mun haɗu da su da sa su ma sun to da littattafan mu ne haka su su
Mu ɗalibai ne.
To nan dai ga muhaqqiq rahmatullahi alaihi ya ce wala yajuzu an yusalli, baya halatta mutum ya sallah wa ila ahadi janibai, a ɗaya daga cikin janibin shi, ɓangarorin shi guda biyu, dama ko hagu, imra'atan, akwai mace, tusalli, tana yin sallah, au amamu, ko kuma tana gaban shi. Ga magananka malam, sawa'un sallat bi salati, tana sallah da sallar shi ne, wato tana bin shi a matsayin liman, au kanan munfarida, ko sallar take ita kadai. Wa sawa'un kanan muharraman au ajnabiya, muharramarsa ce, mahaifiya, mata, kanwa, ko ku ajnabiya ce, nafsu shi. An gane. Wakila wasu malaman suka ce zalika makruh, wannan makruhi ne, wa huwa al-ashbah. Mu hake ce wannan shine yafi ƙarfi, shi yafi kyau, cewa karhanci ne a ciki, ba haramci ba ne ba, makruhi ne mace ta yi sallah haka.
Duka hukuncin koko daidai na ƙarshen nan?
Wanne? Duka hukuncin cewa mace ta yi sallah a gefenka ko a gabanka makaruhi ne, ba haramci ba ne ba. Wato adamul jawaz din ba da ma'anar hurma ba, wala ya juzu din da ma'anar karaha. An gane? Ce shine wa huwa ashba shefi. Yace wa yazulu tahrim aw al karaha, amma kuma su cewa haramcin ne Magana ta yi shi dai muhaƙiƙi ya zaɓi cewa karhanci shine yafi, amma akwai masu ganin cewa hakan haramun ne. Shi sa nan ya ce wa yazulu tahrim aw al karahiyya, wannan haramcin ga wanda suka ce haramun ne ko karhancin ga wanda suka ce makruhi ne yana gushewa idza kana bainahuma ha'il. Mala Haruna, in ya kasance tsakaninsu akwai ha'il
Makara.
Aw miqdaru ashrat azra, ko tsakaninsu akwai ta zira'i 10. In tsakaninsu ko babu ha'il, in ya zama to tazarar da ke tsakaninsu ta kai zira'i 10.
Ya yi tsawo.
Ai tsawo.
Daga nan zuwa nan.
Zira'i 10 shikenan.
Kai, ya wuce malam, ai zai iya kai ƙarshen wannan santin.
Wata santa.
Zira'i 10.
10.
Daga nan zuwa nan.
Yau to yanzu zira'i 10 da ya wuce tsawon ɗakin nan.
Gaskiya ya fi nan.
Zira'i ba fito ba.
Nan fa haka.
To inda ɗakunan da ake gina a Najeriya ma sun kai zira'i 10 ne. In ƙananan rooms ake yi.
Ya za a yi su kai?
Kafa 12 ne, 13.
So ko dai zamanto tsakaninsu akwai ha'il ko akwai tazara mai zira'i 10, aw miqdaru ashrata azra. Walau kanat wara'ahu, to in ta kasance a bayansa fa bi kadar
Amma dai wannan fatawar ihtiyadul wujubi ne ko?
Na.
Akwai ihtiyadul wujubi a nan saboda abun zai ta'azzara ga
Kamar ihtiyari wujubi.
Dama nan ba fata ba ce.
Ihtiyari wujubi ne me?
Kiyasi zai yi.
A wai shi yana nufin in ihtiyadi wujubi ne kamar hukuncin ya yi
Sai ya ce wurin wani
Ya yi tsauri.
tsauri ya ka ya zama na marja'i.
Mutum ya je ɗan tsallaka.
Sai ka nemi wata mafitar. Walau kanat wara'ahu, da ita macen za ta kasance a bayan mai sallafa, bi kadari ma yakunu mawdu'u sujudiha muhaziyan liqadami, gwargwadon yadda zai kasance bigiran sujjadarta yayi saiti da mai wurin mai diga-digan shi, diddigen sa na kafa, daidai inda ta sa kafar nan yayi sujjada shi can, ita kuma goshinta daidai nan ce yayi muhazi. Muhazi shine gefe. Sakatal man'i, to wannan hanin da muka ce an hana ya faɗi, yanzu za ta iya ai la tamna'u salatu hina izin, yanzu ba hana yin sallah da irin wannan tazara a bayan shi gwargwadon da za ta yi sujada daidai da kafafunsa. Walau hasala fi mawdu'in, to da za su haɗu namiji da mace, hasala fi mawdu'in, a wani waje, la yatamakkinani min at-tabawud, babu yanda za a yi samu wannan tazarar. Eh, sallar rajul awwalan summa mar'a, to shikenan ita macen sai ta zauna, an sa su a waje matsantse a wuri guda. To yanzu ba su tashi lokaci guda su sallah ba, ita mace sai ta tsaya sai namijin ya gama, sannan ita kuma sai ta tashi sai ta yi sallah. Shine sai ya ce la yatamakkina min at-tabawud, ya ce ka sijin dai, kamar sa su a sijin kuntatacce, wuri ne kuntatacce da aka kulle su. Sijin fihi ar-rajul wa zawjatu, aka kulle mutum miji da matarsa, masalan a misali lokacin sallah ya za su
Sai ya sallah.
sai ta fara yi, ya fara yi, sannan ita ma sai ta tashi ta yi. Wala ba sa an yusalliya fi mawdi'in najis, babu laifi mutum ya salla a wurin da yake na da najasa, idza kanat najasatuhu la tata'adda, idan najasar wajen ba ta ta'addi, wato ba ta ciratuwa, ba ta intikali, ba sariya bace ba.
Intiqal.
La ta ta'adda ila saubi, ba ta ciratuwa zuwa ga tufafin shi, wala ila badni, ko zuwa jikin shi. Wa kana mawdu'ul jabha Tehran, kuma bigiran inda goshin shi zai sujada akan shi kuma mai tsarki ne. Shine sai da ce la ta ta'adda li kauni haya bisu misa ba ta ta'adda, ba ta intikali, saboda busasshiya ce. To yanzu babu laifi.
Amma yanzu sai wajen sallah, misali a ce ga maza ga masallaci haka ana haka, to nan masallaci an raba shi gida biyu, nan side ɗin sahun mata ne kamar yadda maza suka yi sahu, nan sahun maza, nan sahun mata. Misali layin nan haka, nan maza 10 layi guda, nan ma mata 10, amma da akwai haɗin kamar a sa wannan ƙarfen haka ya zamanto shine iya fasila tsakaninsu, ko kuma a sa kamar wannan wayar sai a ta zamanto ta raba tsakaninsu haka ya
Shi in dai ya zamanto ha'il tsakaninsu, tsakanin maza da matan, ya halatta. Almuhim kai zamanto muttasil, ko kuma babu wannan tazarar da aka faɗa ta ashirar azra. In an samu wannan shi kenan.
Kuma dukansu suna sallar jami'i.
Suna bin liman guda ɗaya.
Eh.
Eh, babu laifi in dai akwai wannan ha'il ɗin tsakaninsu. Lokaci yayi, to sai mu tashi wa tukruhu salatu fil hamam.
Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Rama kallon na da tambaya.